Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki a jihar Kaduna, inda suka kashe mutane akalla sama da mutum 11. Haka zalika ana kyautata zaton wannan mummunar farmakin da aka yi yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan ne da yake addaban yankunan jihar ta Kaduna. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaron cikin gida, ya sanar da cewa ƙaramar hukumar Giwa kaɗai an hallaka manoma akalla sama da mutum 11 har lahira. Sauran hudun kuwa an hallaka su ne a sakamakon farmakin da aka kai musu a ƙananan hukumomin Birnin Gwari da kuma Kajuru. Masu sauraro, don Allah don Annabi muna so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wannan rahotannin. Ku ji irin yadda barnan da 'yan bindigan suka yi da kuma mutanen da suka hallaka babu gaira babu dalili. Manoma ne wanda sun fita neman abinci, amma 'yan bindigan suka musu yankan rago. Masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, dan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar da kisan wasu manoma akalla sama da mutum 15 da 'yan ta'adda suka kashe a ƙananan hukumomi uku na Giwa, Birnin Gwari da kuma Kajuru a jihar ta Kaduna. A wallafar da kwamishinan ya yi a Facebook, ya ƙara da cewa hararen sun yi sanadin jikkata wasu mazauna ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Aruwan ya ce a ƙaramar hukumar Giwa kaɗai an tabbatar da mutuwar mutane akalla sama da mutum 11 a yankin, yayin da a Birnin Gwari da Kajuru aka tabbatar da mutuwar mutum 12. A cewar sa, waɗannan 'yan ta'addan suka kashe sun haɗa da Abdullahi Musa, wato dai a cewar sa ga sunayen mutanen da 'yan ta'addan suka kashe. Sun kashe Abdullahi Musa, Adamu Musa, Aminu Nasiru, Adamu Ibrahim, Yawu Usman Ladan, Yunusa Sa'idu, Salisu Abdulrahman, Fati Usman, Yakubu Ya'u, Marwan Ibrahim da wata gawar da ba a tantance sunan nata ba sakamakon munanan raunin da yake jikin gawar. Ya bayyana sunayen waɗanda aka kashe a ƙaramar hukumar Kajuru da Idon Bonus da Aston Namaskar, yayin da 'yan ta'addan suka hallaka Salisu Mai Tireda da kuma Muhammad Mai Kaba a Birnin Gwari. Kwamishinan ya ce cike da takaici gwamnatin jihar Kaduna tana miƙa saƙon ta'aziyarta ga iyalan waɗanda harin ya ritsa da su a ƙananan hukumomin Giwa, Birnin Gwari da kuma Kajuru. Jami'an tsaro sun sanar da gwamnati cewa 'yan bindiga sun kai hari a Rafin Sarki a ƙaramar hukumar Giwa, inda aka tabbatar da mutuwar mutum 11. Haka zalika wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyu a Damari, ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Waɗanda aka hallaka sun haɗa da Salisu Mai Tireda da kuma Muhammad Mai Kaba. Ya ce gwamna Nasiru El Rufa'i ya bayyana matuƙar takaicinsa kan sabbin hare-haren da aka kai wa jama'a yayin da yake jajanta wa iyalan waɗanda abin ya ritsa da su tare da addu'ar Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan waɗanda suka mutu. Gwamnan ya ƙara da yin addu'ar samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka samu raunuka. Gwamnati na kira ga jami'an tsaro kan waɗanda abubuwan da ke faruwa da sauran ɓangarori da suka shafa. Kwamishinan dai ya ƙara da cewa tabbas dai 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, kuma insha Allahu su fa a shirye suke tsaf domin daƙile duk wani harhare da kuma kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa a yankunan jihar Kaduna. Tabbas dai jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suke fama da matsanancin matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren 'yan bindiga yayin da ake kashe mutane da kuma sace mutane domin a ba su kuɗin fansa. Tabbas dai jihar Kaduna tana fama ne da matsalar tsaro domin a cikin wannan sabuwar shekara ta 2022 a jihar Kaduna an rasa dubbannin mutane tare da asarar tarin dukiyoyi da kuma mutanen da aka sace. Kama dai daga harin da aka yi na filin jirgin sama da kuma harin jirgin ƙasa da dai sauran ɗauki ba daɗi da maharan suke al'umma da babu gaira babu dalili. A yanzu dai a halin da ake ciki dai an yi jana'izan wa'innan mutanen da maharan suka kashe mutum 11. Rafin Sarki a halin da ake ciki dai yanzu ƙasar garin ta Rafin Sarki suna cike da zulumi da kuma zama a cikin baƙin ciki da kuma zama a cikin ɗarɗar akan wannan mummunar abin da ya ritsa da su na kashe musu 'yan uwa manoma da aka yi sama da mutum 11 a iya cikin gari ɗaya da kuma wasu mutum 4 a sauran ƙaramar hukumar Birnin Gwari da kuma Kajuru.
'Yan sanda sun tabbatar da wannan mummunar farmakin da aka kai. Kazalika mazauna gani da ido da muka tattauna da masu gani da ido sun bayyana mana ne cewa suna cikin zaman su kawai suka fara jin harbe-harbe, maharan sun fara harbe-harbe, daga bisani suka fara yin awon gaba da mutane, daga ƙarshe ma kawai maharan sai suka koma suna buɗe wa al'umma wuta. Mun garzaya da wasu da dama asibiti, yayin da wasu kuma a halin da ake ciki dai yanzu dai mun riga da mun yi jana'izar su kamar dai yadda addinin Musulunci ya tanadar. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya tana fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro tun a shekara ta 2009, kama dai daga mahara yadda suke addabar ƙasar har ta kai ga 'yan fashin daji, yanzu kuma abun ta koma kan 'yan bindiga. Domin yanzu rundunar 'yan ta'adda ta Boko Haram da kuma ISWAP za iya ce an samu gagarumin nasara a kansu, domin halin da ake ciki dai sun yi sauƙi. Yanzu dai ba abin da yake damun ƙasar ta Najeriya kama daga arewacin ƙasar har kudancin ƙasar da gabas da yamma na ƙasar face irin har-haren mahara ta 'yan bindiga. Domin yanzu dai sun fi kowa ƙaurin suna da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili, tare da ɗauki ba daɗi da kuma biyan a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Jihar Kaduna, jihar Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger daga cikin yankunan arewa su ne dai jihohin da suka fi fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma kashe-kashe, yayin da 'yan bindiga suke ci gaba da takura musu da kuma kashe su gami da yi wa matansu fyaɗe da kuma karɓan kuɗaɗen fansa tare da ƙona tarin dukiyoyi da kuma amfanin gona. Domin halin da ke cikin abin ya kai ya kawo, al'umma idan muddin suna buƙatar zaman lafiya to fa ya zama dole sai idan sun haɗa wa 'yan bindiga kuɗaɗen haraji. Wannan kuɗaɗen harajin an riga da an san cewa gwamnati kaɗai ake iya bawa, amma yanzu a halin da ake ciki dai 'yan bindiga sun koma dai su ne masu karɓan kuɗaɗen haraji. Muddin ana buƙatar zaman lafiya a yankin to fa dole sai an haɗa 'yan bindiga maƙudai. Kuma babban abin baƙin cikin ma sun tashi karɓan kuɗin harajin ba wai kamar irin yadda gwamnati take karɓa 1,000, 2,000, 5,000, 30,000 ba ne. A'a, su dai kawai sai dai kaji sun ce a ba su naira miliyan 20 ko miliyan 30 ko miliyan 50. Matuƙar idan ba haka ba to za su kai farmaki, kuma tabbas abin da suka faɗa suna cikawa. Dubunnan al'umma dai da muke tattaunawa da su sun bayyana mana a wani ɓangaren ma ba ma matsalar biyan kuɗin harajin ba ne, sai a biya kuɗin harajin amma daga bisani sai su kawo farmaki kuma su kashe mutane, duk da kuma sun rantsuwa da alƙawarin cewa ba za su kawo hari ba matuƙar aka ba da wannan kuɗin. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin da suke ci gaba da addaba ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar, irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Da Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka mana ƙarshen wannan ta'addanci da kuma fitintunun da ke ci gaba da addabar ƙasar. Allah ka shirye su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Kazalika Allah, duk waɗanda suke tallafawa ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya Allah ka shirye su, da kuma masu ɗaukar nauyin ta'adda game da ba su maƙudan kuɗaɗe da kuma bindigu domin su ci gaba da hankalin al'umma da kuma kashe-kashe. Allah ka shirye su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su.